Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin na Idon Matambayi. Shirin da ke zuwa muku daga shahararriyar tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Idon Matambayi dai shiri ne wanda ku ne kuke aiko mana da wasu abubuwa da suka faru da ku, ko wasu na ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi domin samun mafita a wurin 'yan uwa. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Kafin mu kawo muku wanda muke ɗauke da shi a wannan makon, bari mu amsa wannan saƙon.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan ta ce, "Salam Dimokuraɗiyya TV. Muna bibiyan dukkanin shirye-shiryenku. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Gashi ina neman shawara a gare ku. Ina zaune da mijina, muna zaman lafiya, zaman gwanin ban sha'awa. Sai wata rana kwatsam ya zo ya ce min zai yi aure. Wannan aure da zai yi ya sa muka samu saɓani har ya kai ga cewa ya sake ni. Haka dai haka dai muna zaune dai, aka zo aka sasanta, na sake komawa. Ya zo dai daga ƙarshe ya zo muka rabu. A ƙarshe dai gidan da nake, da yake Allah ya sa wannan mijin nawa yana da rufin asiri. Gidan da nake sai ya ce min ya bar min in zauna ni da 'ya'yana. Shi kuma ɗayan gidan yana zaune da amaryarsa. Kwatsam sai ga shi manema suna ta fitowa, na samu mijin aure. Sai dai wannan miji da na samu ya ce min shi ba zai yadda ya zauna a gidan tsohon mijina ba, sai dai in sai da wannan gida in sai wani, shi ne zai iya zama da ni, idan ba haka ba shi ba zai riƙa biyo ni gidan tsohon mijina ba." Hakan ya sa shi wannan tsohon miji nawa da ya ji wannan labari ya ce shi kuma ai ba ni ya ba gida ba, ‘ya'yansa ya ba gida. To masu kallo, ‘yan uwa, ina neman shawaran ku. To masu kallo, kun dai ji abin da ke tafe da wannan baiwar Allah. Kafin faɗa muku ra'ayoyin masu bibiyan mu, bar mu amsa wannan saƙon. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka da wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris. To madalla, barkanmu da dawowa. Bilkisu Muhammad ta ce, "Mata manya, ke ma banda ke, ta yaya za a yi ya mallaka miki abu? Daman ke kina tunanin cewa ke ya bar muwa? Ai ba ke ya ba muwa ba, ƴaƴanki ya ba muwa in dai kina da tunani. Shi kuma wannan miji da ya zo zai aure ki, in dai har da gaske son ki yake, shi me zai hana ya siya miki wani gida in bai so ya zauna a wannan gidan, ya kama miki haya a wani wuri. Wannan gidan ke kuma sai ki sa 'yan haya, saboda da shi kike taimakon 'ya'yanki, sai ki ci gaba da taimakon 'ya'yanki da shi da kanki." Muhammad Bello ya ce, "To ke dama an ce miki rakiyan awaki yayi duniya da zai ɗauki gida kusukun ya ɗauka ya baki saboda zaki auren wani? Mata kuna faɗin kuna da kishi, Amma mu maza mun fi ku kishi. Kina tunanin ko da kuka rabu baya kishin ki ne? Ko ba komai akwai 'ya'ya a tsakaninku. Muhammad ya ce, amma ku gaskiya wannan ai karanta ne. Ka riga ka bayar, to me na waigawa? Ai in ka fi ƙarfin abu ka fi ƙarfin shi. Wallahi in ni ne ko kallon su ma ba zan yi ba, ko me za su yi da gidan. Aisha ta ce, haba 'yar uwa, ke ma kin yaudari kanki. Ya fa tausaya miki ne. Wancan in har da gaske son naki yake, ya nema miki wani wuri. Wannan ai ya san cewa ba naki ba ne, ko mun daren daɗewa dole ku tashi ku bar gidan idan 'ya'ya sun kawo ƙarfi. Gaskiya kin bani mamaki, in ji Balkisu. Ta ce yanzu ke ko baiwa Allah, in ba tsabar mugunta ba, ta ya za a yi ya ce ki sai da wannan gidan? To ki siyar, ke ne a wahale. Lalle kin rako mata duniya muddin kika sai da wannan gida. Kin ga ku taru ku cinye, ya zama na shi bai da shi, ke baki da shi, shi ma ya koma ya sake ki tun bai aure ki ba kenan ya fara miki wannan abin, ina ga in ya aure ki. To masu kallo, kun dai ji irin ra'ayoyin da masu bibiyan mu suka aiko mana da shi. Da fatan wacce ta aiko mana da wannan saƙo tana kusa sai ta ji ta kuma duba ta ga wanda ya yi daidai da ita ta ɗauka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duka duka a nan za mu jalin za mu shirin. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, ko kuma tafka muhawara a shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko ba mu gudunmuwa. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai ni da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.